العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu girma, abinda khutba take tattaunawa a wannan satin shine dandali ko kuma kafafe dandalin sada zumunta kamar yadda ake kiransu, ma'ana social media, da kuma gargaɗi da tsoratarwa akan yaɗa jita-jita. Yabo da godiya sun tabbata daga Allah Tabaraka wa Ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ku musulmi, mu sani cewa waɗannan dandali na sada zumunci da ake da su a wannan zamani da sauran hanyoyi na sadarwa ni'ima ce babba da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ma al'umma a wannan zamani. Saboda ta hanyar ta ana samun sauƙin samun ilimi da nemansa, da yaɗa da'awa, da sadar da zumunci, da kasuwanci, da sha'anin da ya shafi gudanar da mulki da sauransu dai, irin amfani da yawa waɗanda yake aka san su a wannan zamani, wanda yake suna da yawa ƙwarai da gaske. Sa'an nan a wani ɓangaren, waɗannan kafafe ko kuma wannan dandali wasu hanyoyi ne na yaɗa jita-jita, munanan jita-jita da sharurruka da ɓarna wanda ke kaiwa zuwa ga tada fitina da rikitarwa a cikin al'umma, in kuma ba ma a daula ga baki ɗaya ba. Saboda haka ne ya zama cewa a wannan zamani muna rayuwa cikin wani yanayi wanda yake barna ta yawaita, da hanyoyin saba ma Allah Tabaraka wa Ta'ala sun yawaita, kuma aikata sabo ya zama abu mai sauƙi ƙwarai da gaske ta hanyar mummunan amfani da irin waɗannan dandali na sada zumunci waɗanda ake da su. Ya kai musulmi, ka shedi, ka shedi daga yaɗa ko kuma aikawa da wani bidiyo ko ya yake, daga buɗewa ka gani shikenan sai ka tura, ko kuma ka karanta wani saƙo shikenan sai ka tura, ko kuma wanda ya turo saƙon ya ce ka tura mutum kaza, kai kuma ido buɗe ido rufe, a makance, ba tare da tunanin me zai haifar ba, ba tare da tunanin mummunan aƙiban abin ba, kawai sai ka tashi sai ka tura, alhali ta haka ka sabbaba fitina, ka sabbaba ruɗani da tsoratarwa da firgitarwa a zukatan al'umma da yawa, wanda yake wannan ya auka ka cikin zunubi mai girma, in ma ba a hankali ba ya gangara da mutum cikin wutar jahannama, Allah ya tsare mu. Wannan kuwa yana faruwa ne saboda taimako da gudunmuwa da ka bayar na yaɗa saɓo da ƙetare iyaka da shishigi ma Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda gashi Allah yana cewa ku yi taimakekeniya wajen ɗa'a da tsoron Allah, sa'an nan kada ku taimaki juna wajen saɓo da ƙetare iyaka, ku ji tsoron Allah, lalle Allah mai tsananin uquba ne. Suratul Ma'ida aya ta 2. Ka sani cewa ya kai musulmi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana gargaɗi, ya tsoratar da mu daga yaɗa jita-jita, wanda yake wannan kullum za ka ga ana ta zubo su a WhatsApp ɗinka ne, a Facebook ɗinka ne, a ina ne, a ina ne, kullum ana nan ana ta zubo su. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana gargaɗi daga watsa ire-iren waɗannan abubuwan, musamman kuma abin da ya shafi al'umma ga baki ɗaya, wanda ya shafi harka ta tsaro da kwanciyar hankali na jama'a da sauransu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba da labari dangane da halin munafukai da wasu masu raunin imani a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce idan wani al'amari, wani labari ya zo masu wanda ya shafi al'amarin tsaro ko zaman lafiya ko abin da ya shafi tsoro, a za'o bihi, sai su dinga yaɗa shi, su dinga farfaganda, su dinga yaɗa shi. Alhali ba hurumin su ba ne ba. Allah ce da za su mayar da wannan bayanin ko wannan labarin wanda suka samu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma jagorori a cikin su, to lallai da waɗanda yake masu ilimi masana a cikin su da za su gane haƙiƙanin daidai na hukuncin abin ko kuma abin da ya kamata a yi. Allah ce ba don falalan Allah Tabaraka wa Ta'ala akan ku da rahamarsa ba, ga baki ɗayan ku da kun bi shaidan in ba kaɗan daga cikin ku ba. Al-Imam Sadi a cikin tafsirin ayan yayi bayani mai tsawo, yake cewa wannan wata ladabtarwa ce daga Allah Tabaraka wa Ta'ala ga bayinsa, cewa su daina yin wannan irin wannan aikin wanda bai dace ba, Na kawai ba ka san hawa ba, ba ka san sauka ba, ba ka san gaskiyar abu ba, ana turowa jikinka na rawa, kai ma ka tura, ka haddasa bala'in da baka san iyakar shi ba, ka ɗauki zunubin da baka san iyakar shi ba, saboda Allah kaɗai ya san mutanen da su ma in ka tura za su tura, in ka tura za su tura, kafin ankara sai ka ga miliyoyin mutane sun haɗe, ka haddasa sharri. Ya ce ya kamata cewa idan al'amari ya zo mutane na daga al'amari mai muhimmanci da maslaha wadda shafi jama'a ga baki ɗaya, wanda ya shafi zaman lafiya da tsaron jama'a, ko kuma wanda ya shafi farin ciki, ko wanda ya shafi tsoro, wanda ke aukar da mutane zuwa ga musiba, to lalle ne mutane su tantance, kada su yi gaugawa wajen yaɗa jita-jita, su mayar da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su mayar da shi zuwa ga shugabanni, jagorori, mutanen da suke masu ilimi, masu nasiha, masu hankali, waɗanda yake suna da natsuwa, waɗanda suka san maslahan al'amari da kuma kishiyan haka. Idan suka ga cewa su waɗannan mutanen masu ilimin suka ga cewa abin ya dace a yaɗa shi, to shi kenan sai su yaɗa shi, yayi daidai. In suka ga cewa akwai farin ciki da kuma kariya ga muminai, sai su yaɗa, babu illa. Sa'an nan idan suka cewa babu maslaha, ko kuma suka ga cewa cutarwan ya fi maslahan yawa, to shikenan ba za su yaɗa shi ba. Amma yanzu kowa ya zama malami a social media, kowa ya zama general na soja a social media, kowa ya zama IG na 'yan sanda a social media, kowa ya zama IG abin nan director general na SSS a social media. Ya san abin da ya faru, haka aka yi, haka za a yi, ga yadda za a yi, shikenan abubuwa duk su suna ta dagulewa. Allah ya tsare mu. Al-Imam Sa'di ya ci gaba da cewa su waɗannan mutanen su ne masu fito da tsago da hukunci, fitar da abin da ya dace ta hanyar ra'ayoyinsu waɗanda yake datattu da kuma iliminsu wanda yake shiryayye. Kuma wannan ya nuna cewa ka'idar da akwai wata ka'ida a adab cewa duk abin da ya dace a gabatar da shi ga mutanen da suka dace. Abin da ya dace da 'yan kasuwa su za a tura ma, wanda ya dace da malamai su za su yi handling, wanda ya dace da sarakuna da masu mulki su za su yi, wanda kuma za a tattauna a teburin shayi shi kuma a tattauna. Amma ga baki ɗaya waɗannan abubuwan gaba ɗaya sun koma teburin mai shayi. Nan wurin za a tattauna, a dabdale, a zagi wanda za a zaga, abin da aka ga dama. Wannan ba daidai ba ne ba. Kowa a bashi abin da ya dace da shi. Kuma ya ce ayan tana nuna akwai hani akan yin gaugawan yaɗa abin da yake mutum baya da tabbacinsa daga jinsa kawai. Sa'an nan ya kamata mutum ya tunani kafin ya magana ko kuma kafin ya aikata wani aiki, in daidai ne ya aikata, in ba daidai ba ne ya nisance shi. Ya ku musulmai, akwai hadisai da yawa a sunnan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi hani akan gaugawan aikata abu ko kuma furta abu ko kuma yaɗa abu ba tare da tantance shi ba. Imam Bukhari ya rawaito daga Abu Huraira cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle bawa yana yin magana da wata kalma guda ɗaya, kalma ɗaya rak, wanda yake ta neman yardan Allah Tabaraka wa ta'ala, wadda bai ma kula da ita ba, bai ma kula da matsayinta ba, amma wannan sai ya sanya Allah maɗaukin sarki ya ɗaukaka matsayinsa, ya ɗaukaka darajarsa. Sa'an nan a kishiyar haka, bawa zai magana da kalma guda ɗaya wacce yake ta saɓon Allah maɗaukin sarki, wanda ma hankalin shi bai ma ɗauke shi komai ba, amma wannan sai ta tura shi, ta auka shi wutar jahannama ba tare da ya sani ba. Wannan shine asalin abin da muke ciki a yanzu. Mutum bai damu ba, abin da ya dame shi, baya jin cewa wani abu ne na laifi, ana turo mashi jikinsa na rawa ya tura, yana buɗewa shi ma ya tura, ya yaɗa sharrin da bai san iyakar inda yake ya kai ba. Har yanzu Imam Bukhari ya rawaito cewa Anas ya ce lalle ku yanzu wato musulmai kuna aika wasu irin ayyuka wanda a ganin ku bai kai matsayin silin gashin kai na mutum ba, amma mu a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam muna ganin muna ƙirga wannan abun daga cikin abubuwan da ke nutsar da mutum a cikin jahannama. Allah ya tsare mu. Wa ke jin cewa wani laifi ne kawai daga ya samu sako a WhatsApp ko Facebook ko a ina ya tura? To irin waɗannan ayyukan za su jefa mutum wata jahannama ba tare da ya sani ba. Sa'an nan ya ku musulmi, ga shaidinku daga ƙananan zunubai da rena girman zunubi yana daga cikin abun da ke halaka mutum. Sahal bin Sa'ad Sa'idi ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka shedinku da kankantar da zunubai, rena zunubi, saboda misalin zunubai waɗanda aka rena ‘yan ƙanana, to kamar misalin mutane ne, kamar kace matafiya waɗanda suka zo suka yadda zango a wani kwari. Saboda haka wannan ya kawo ɗan itace guda ɗaya, Wannan ya kawo ɗan itace, wannan ya haɗu, gaba ɗaya suka haɗu suka galgala wata irin wuta wacce yake duk abin da suka jefa a ciki za su gasa shi, ko kuma suka gasa biredin su suka ci abinci. Saboda me? To yadda wannan ɗai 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 ɗin nan suka gasa biredi, to haka nan wannan ɗai ɗai ɗin da mutum ya rena zai gasa shi a wutar jahannama. Allah ta'ala ya tsare mu. Ya ce domin zunubai waɗanda ake renawa, idan Allah maɗaukin sarki ya tashi kama bawa da su, to lalle kuwa zai halaka, zai halaka. Ya ku musulmai, idan yaɗa abin da zai iya sababa fitina da ruɗani a cikin al'umma laifi ne a shari'ar musulunci, to ina ga kuma kai da kanka ka tsaya ka ƙirƙiri wannan abu ka jefa yanar gizo. To duk wanda ya sakaci ya irin wannan, to haƙiƙa ya bijar da kansa zuwa ga fitina, zuwa ga azabar Allah maɗaukin sarki. Sa'an nan zai ɗauki nauyi da ɗawainiya da laifin duk wanda ya cutu ta hanyar wannan abin da ya jefa. Imam Muslim ya ruwaito komin adadin su kuwa. Kaga kawai yanzu daga tura ma group ɗaya wanda yake da mutum 30, su daga nan wurin zaka iske abun ya kai mutum 500, daga nan zaka ga ya kai miliyan, zaka ga ya kai miliyan 2, su ma zaka ga ya kai, kafin ka ankara miliyoyin zunubai, Allah kaɗai sa abin da ka tara cikin kyaftawa ido da kaɗan danna abin nan handset ɗinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi gargaɗi cewa duk wanda ya sunnanta wata kyakkyawar sunna a musulunci, aka yi aiki da ita bayan wucewansa, to yana da lada kamar adadin mutanen da suka yi aiki da ita ba tare da an tauye wani abu daga cikin nasu ladan ba. Sa'annan duk wanda ya ƙirƙiri wata mummunan sunna, wani abu mummuna, aka yi aiki da shi a bayansa, to za a rubuta mashi zunubin ƙirƙira shi ta nan da zunubin duk wanda ya koyi da wannan abin da ya ƙirƙira abin nan, kuma ba tare da an tauye wani abu daga zunubin su ba. Allah ta'ala ya tsare mu, Allah ya sa mu faɗaka, Allah ya sa kuma mu zama masu tantancewa da kula da abin da muke faɗa, da wanda muke turawa, da wanda muke mai sharing. Kai ka ce kamar Allah ne ko manzon sa ya umarni. Daga an ce share, shikenan ka dunga, ka dunga, kana ƙona kuɗinka, kana ƙona kanka, kana jefa kanka wutar jahannama. Allah ta'ala ya tsare mu, Allah ya kare mu. Da ƙarshe mun yi magana dangane da abin da gwamnonin arewacin ƙasa suka yi na haɗuwa da kafa wani asusu domin kulawa da tsaron al'ummarsu. Kuma muka yi kira ga gwamnonin arewaci su ma su yi haka. To alhamdulillahi, gwamnonin arewaci guda 19 sun yi taro, sun kafa wani asusu su ma, wanda kowace jiha a kowane wata za ta rinƙa ba da naira biliyan 1 domin kulawa da harkar da shafi tsaro da sauran wasu abubuwa da suka tattauna. Mune masu addu'a Allah maɗaukin sarki ya sa musu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara kyautata zukatansu, kuma Allah maɗaukin sarki ya sanya mu dace. Wannan ke nuna cewa idan mutum ya yi ba daidai ba aka ce bai daidai ba, to in ya yi mai kyau ya kamata a adalci, a hukunci na adalci, a ce ya yi mai kyau kuma a yaba masa. Allah masa sakayya da alkhairi, kuma Allah ya sanya wannan asusu a riƙe amana cikinsa kuma ya yi amfanin da aka kafa shi domin sa.